Mai muke ciki a yanzu?
To baba, akwai labari da suke zuwa daga ni, sai in rasa ma wai wani sashen zan fara ɗaukowa. Duk dai inda na ɗauko, baba, sai yake cinye mana shirin. Gabas ta Tsakiya ce, Amurka ce, Ukraine da Rasha ce, sai ga duk inda na ɗauko aka tafi to ba a dawowa, baba. Amma mu fara da Ukraine da Rasha. Naga Rasha ta ƙara kai hari can yankin Odessa, wanda har ta farmaki wani jirgin ƙasa ma na Ukraine, wanda ya yi sanadiyar mutane da dama. A iya cewa a halin yanzu lamarin fa ƙara ƙamari yake yi wa Ukraine da Rasha, bayan da kasan tun wasu hare-hare guda biyu da ita Ukraine din ta kai wasu yankuna da mutane suke zaune da kuma manyan matatun nan na Rasha guda biyu suke ta tsokano Rashin, ita kuma Rashin take mai da martani kamar da zafi za a ce ko da bacin rai.
Kwarai da gaske, mai nauyi.
To shi ma hakan wata alama ce ta cewa an kusa kawo ƙarshen wannan yaƙi, tunda ɗaukan ɗumin Rasha a wannan rikici abu ne da zai iya kawo ƙarshen yaƙin ba tare da an kai ruwa rana ba, tunda idan har Rasha, ni a gani na ba za ta ɗauki zafin da gaske, ai ita Ukraine bata isa ta ja da ita ba.
A ƙwarai da gaske kuma, amma abin da za a duba, ka san masu bibiya al'amuran yau da kullum da masu fashin baki da mu da muka kafa idanunmu ta fuskar mahangar amfani da tabaran hangen nesa muke kallon dambarwa wadda take faruwa a wannan yanki na Rasha da Ukraine. Ka san a 'yan kwanakin nan ko a cikin makon nan akwai lokuta da yawa da muka yi sharhi akan abubuwan da suke da alaka da hare-hare a jerin hare-hare wanda ita Ukraine take kaiwa Rasha a cikin wannan makon. To amma kuma abin da muka yi nazari a nan shine ita Rasha kamar likimo ta yi wa Ukraine, tana kallo ba bacci take yi ba. Dabarar yaƙi ce da military strategy. Akwai abin da ake la'akari da shi abin da yake faruwa. Kasan Ukraine, Zelensky ya kuka cewa ruwa ya kusa karewa ɗan kaɗan, har ma yake kukan cewa ƙasashen yamma, musamman America, su kawo masa ɗauki wanda za a gyara air defense na Ukraine, tsaronta a sama, saboda ta samu dama yadda za ta iya kakkaɓo wato makamai masu linzami masu illa wanda Rasha take jefa a Ukraine. A yanka duba a cikin wannan shirin a wannan makon, akwai inda muka tattauna, akwai inda ka kawo wani kauli na yawan ma makamai masu linzami da Ukraine din ta jefa wa Rasha.
Kwarai da gaske.
Rasha kuma ta mai da martanin cewa ta yi sa'ar Amfani da Patriots ɗinta wanda ta kakkaɓo waɗannan makamai masu linzami wanda Ukraine ta jefa mata.
kakkaɓe su.
Ka san mai bibiya zai ce aka yi Rasha aka yi haka. Ai ka san a military war, a tsarin yaƙi, akwai lokutan da ake yin lamfa, a baka ruwa ka riƙe, amma ruwan zai cinye ka at last daga ƙarshe. Ko lokacin yaƙin duniya da aka yi na biyu, lokacin Hitler, akwai abubuwa da suka fara, Operation Sea Lion, lokacin da aka yi Battle of Britain na yaƙin Birtaniya. Ka san haka aka yi codifying din sai sashi na yaƙin. Akwai lokacin da kuma aka yi yaƙin nan wanda aka yi masa lakabi da suna Operation Barbarossa, wanda aka yi wanda Battle of Russia. Kamar yadda aka yi, zaka ga abubuwa ne da suke faruwa wanda kuma idan sun faru, su mayaka da masana yaƙi da military strategists yadda suke, ai dama akwai lago da ake bayarwa, abokin gaba zai iya ganin ta kamar in ya gatsa zai gaji ne. Sai Rasha sai ta yi lamfa, Ukraine ta riƙa jefo makamai masu linzami, Rasha na kakkaɓe makamai masu linzami da kuma ta yi claiming ta kakkaɓo su. Da ta kakkaɓo su, ko da a Western media outlets da suke ɗaure Ukraine gindi, kafofin yaɗa labaran, ban ji wasu manyan kafofi da suka musanta claim ɗin Rasha na kakkaɓo makamin kare dangin ba na makamai To in ka duba, ai rashin dabarar shi Volodymyr Zelensky guda ɗaya ne.
masu linzami.
Ya za ka dinga amfani da makaman da ka riƙa kukan cewa ɗauki kake nema sun kusa kariya a rumbun ajiyarka? Ita kuma Rasha tana muku irin abin nan da ake cewa a talala. Gashi su suna amfani da makamansu, su kuma suna kakkaɓo makamansu. To kaga in tafiya ta tafiya, za a kai yanayin da Ukraine za ta run out of arms ɗin, ta zo ba ta da makaman. To da zaran intelligence report na bayanan sirrin Rasha ya nuna cewa Ukraine ta fara fuskantar matsala, to kaga daga lokacin da kuma za su ba top military commanders ɗin su umarni cewa ku fito da namu mu kuma mu fafake su. Ai dabarar yaƙi ce. Shi kuma yaƙi, kamar yadda Bahaushe ke cewa, ɗan zamba ne. Saboda haka in ka duba za ka ga cewa maganar batun kawo ƙarshen yaƙin, ai za a kai matsayin da idan tura ta kai bango, ta yi wa Ukraine daren kuran da ba ta da makamin da za ta yaƙi Rasha ɗin. Rasha kuma dama makamai ne daban-daban a jibgi waɗanda wasu ma ba a fara gwada su ba. To kaga idan ta kai yanayin da Ukraine Na farko dai ba ta da tabbas in sake samun wani goyon baya daga Amerika din na yanzu yanzu.
Ita ma ta kanta take.
Saboda ita ma Amerika din ta kanta take. To kaga daga lokacin da aka ce an yi wa Ukraine diran mikiya, Zelensky ya rasa goyon baya ta fuskar diplomasiya da kawayen Ukraine din da yake gani kamar iyayen gidansa ne za su iya taimakawa, bayan su ma suna facing ɗin matsalar da ta shafe su irin tasu. To kaga za ya kasance cewa an yi baya ba zani. Ukraine ta yi amfani da rashin basira, ta dinga zubar da makamanta da sunan tana kaiwa Rasha hari. To kuma aka waye gari gashi yanzu Zelensky yana neman Amerika ta kawo masa ɗauki, kuma duk ɗaukin da Amerika za ta kawo masa ya kasa gane wani abu guda ɗaya. Yanzu ba yaƙi yake tsakanin Isra'ila da Iran ba, tsakanin Amerika da Iran da kuma wasu daga cikin ƙasashe na yankin Gulf. Ai abin da ya kamata Zelensky ya ɗauka, in yana ganin kamar Amerika ƙauna take nuna masa, to duk wata ƙauna da za ta nuna masa, me ya hana ba ta nuna masa ƙauna irin wadda Amerika ta nuna Isra'ila ba a kadamin yaƙin da ake da Iran? Ta je ta yi yaƙin da makamanta, ta yi yaƙi saboda Isra'ila, ta kashe kuɗaɗen ta wajen yaƙi da Iran da sunan kare Isra'ila. Abin da shi Zelensky ya kamata ya tambayi kansa, tuni me yasa ba ku yi min hakan ba? Kaga an yi amfani da hankali, to kaga hankalin ya gushe daga ɓangaren shi.
Suna tsoron tsokano gidan rina ne.
Eh, to ai shine Pandora's box. Ƙwarai da gaske. To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ga wannan batun maganar yaƙe-yaƙen nan da ake shi dai, kamar yadda ne nazarin tarihin shugabannin Rasha, akwai wani littafi da na ga wani marubuci ya rubuta akan magana akan ɗaya daga cikin shugabannin Rasha na da can, Vladimir Ilyich Lenin. A cikin littafin, wani ɗan Soviet ne ya rubuta shi, daga wani yanki ne na Kazakistan ya fito. A littafin da yake rubuta sai yake cewa ya kamata duniya ta gane duk inda Rasha take faɗa tun da mata, tun shugabannin Rasha masu isa da aka yi na baya, tana yaƙi ne akan abin da ya shafi iyakokinta. Ci mata iyaka na tsaye daga cikin abin da yake kawo mata fushi daga shugabanni. Kutse irin wanda Amerika take ba irin kutsen da Rasha take bane ba. Sai yake cewa dama shugabannin Rasha suna da al'ada, suna da ɗabi'a wanda duk ya ce zai ci iyakokinsu, to tabbatar ya tabbatar cewa ba zai zauna lafiya.
Yaɗin mage ne.
Eh, kowa shi.
ko ka ci sai ka yi aman
Aman shi. To haka shugabannin, ka san shugabannin Rasha mutane ne masu isa, kuma su mutane ne waɗanda ba sa san reni. In ka duba Putin da ɗabi'ar Putin, ai shi babban abin da yake a duniya shine a kalubalanci ikon shi.
A nan zai nuna kuma isa tashi.
Zai nuna kuma baya ya gaba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan daga ƙarshe dai ni a yadda nake kallon abun, idan na kalli abun a ƙarƙarewar fahimta ta da kawo nazari na ƙarshe, sai an wayi gari yadda Trump yake fuskantar humiliation da wulakanci wanda zai yana cikin da na sani, faɗa ne bai ba shi kansa Trump ɗin, ko a cikin baccin sai yana da na sanin shiga wannan yaƙin. Haka kuma wannan regret ɗin da na sanin da Zelensky za duk ƙarshe tare za su yi da na sanin.
To baba, tun da ka ɗauko maganar Trump, mu koma Gabas ta Tsakiyar, halin da ake ciki.
Ko yanzu yana cikin sandukin nan ne?
don ci gaba. A ya samu ya samu shaƙar iskar 'yanci za mu je.
Ya fita.
Idan muka kalli yanayin yadda abubuwan suke tafiya, kullum ana ta samun ci gaba kala-kala. Ka san yana ta cewar yana da cikakken iko akan zirin Hormuz sai yadda ya yi da shi.
Haka ake.
Bayan wasu maganganu da ya sai a jiya Iran sai ta fito take cewa ita ce take da cikakken iko da tasirifi da wannan ziri na Hormuz.
Haka ne.
Sai Amurkan ta ƙara fitowa ta ce ita take da cikakken iko, in ji Trump.
Amma na giri ne ba.
Ba ai da ya faɗi haka sai na ga Araghchi ya fito ya yi wani rubutu a shafukansa na X.
Rinto ne. Shi Araghchi.
Eh, a madadin ita ƙasar Iran yake magana cewa ya kamata Amurka ta yi taka tsantsan kan wannan mashiga ta Hormuz. Araghchi, kamar yadda aka sani, shine ministan harkokin wajen Iran, wanda ya ce ya kamata Amurka ta yi taka tsantsan da bayanan ƙarya da take bayarwa kan wannan mashigi na Hormuz. Kasan a jiya da shekaran jiya mun yi bayani bayan sharaɗan da ita Iran ta gindaya in har ana son ganin an samu daidaito na tsagaita wuta da zaman lafiya a wannan yanki, cewar sai an janye sojoji da sauran abubuwa duka da muka zayyano a baya. Ita Amurkan ta ce ai duk ta kakkaɓe ko ta cire, ta magance wannan bama-bamai na cikin ruwa da ita Iran ta saka a wannan ziri.
Nakiya ko?
Eh, nakiyoyin nan da ta saka.
Aka ɗana.
Kwarai da gaske.
An kunci ɗamararsu.
Ita Amurka ta ce duka ta ciccire su. To kuma ga batun da shi Araghchi yake cewa Amurkan ta yi taka tsantsan. Wala Allah wannan magana tashi tana nuna akwai wani mataki da sukan iya ɗauka dangane da wannan Bayanai da suke domin nuna wa duniya cewa idan Amurkan ta ci gaba da magana, za su tabbatar da ƙaryarta a idan duniya cewa ba ita take da iko da hanya ba.
Haka yake nufi, kuma ni ban ma so ce ta yi taka tsantsan nan ba. Ai kaman inda suna da tunani, su da aka ce su yi taka tsantsan sun san akwai wuta a ƙasa. Ai da ma ƙyale ma Amerika ɗin ce, tunda su suna claiming, amma ni na tabbata akwai matakin da aka shirya akan maganar ɗaukar matakin da ya shafi yadda Amurka. Ai dama na gaya maka, na ce ita Amerika babban ibada ta ita ce propaganda, kuma ba wanda zai yarda da maganar Donald Trump a irin wannan lafazin, saboda Trump ya yi ƙarerai da yawa da duniya ta yadda makaryaci ne shi. Saboda in ka duba, ai shi lokacin da aka yi yaƙi na shekara ta 2025 na kwana 12, ai shi ya gaya wa duniya cewa duk wani nau'i na enriched uranium wanda yake haɗa makamin ƙare dangi mallakin Iran, a ɓoye suke, a ƙarƙashin ƙasa suke, a filin Allah suke. Trump ya ce mun yi amfani da jirage masu huda ƙasa, bunker buster fighter jets, mun gama da su. Trump ɗin kuma shine a yanzu a wannan yaƙin da ake ciki, kullum idan aka je maganar batun zaman sulhu da gano bakin zare, babban magana da take mamaye zuciyarsa kuma take fitowa a fili yake gaya duniya shine ba za mu daidaita da Iran ba har sai ta yadda ta lalata dukkan waɗannan sinadaran na haɗa makamin ƙare dangi. To ni abin da na kasa fahimta, da maganar da ya ta shekara ta 2025 ta cewa sun lalata, da maganar da yake yi a yanzu, Cewa sai an lalata, to wanne ne mai hankali zai ɗauka?
Wacce za a yadda da ita?
Kaga wannan zai nuna maka da makaryaci kake hulɗa. Saboda haka dukkan wasu abubuwa ne waɗanda yake Strait of Hormuz, ita abin da ya kamata Trump ya gane, amfani take da Hormuz a matsayin wukar yankan nuna wa duniya cewa girman ikon Amurka a duniya a matsayinta na super power ya maida ta da masa takarda, abin da ake kira paper tiger.
Baba, wani abu da yake ƙoƙarin ƙarawa da bema kuba a wannan rikici da ake yi tsakanin Iran da Rasha shine wani rahoto da na gani a jaridar nan ta The Telegraph ta Birtaniya a wannan safiya da suka ce ƙwarai da gaske mayaƙan Houthi
Na Houthis ko?
Eh, ƙwarai da gaske, suna shirin ko yunkurin rufe wata muhimmiyar hanyar ta ruwa, wannan hanyar ta Al-Shabab. Kasan a cikin ƙungiyoyin da suke goyon bayan Iran, ita wannan Houthis din suna da ga cikin wanda suka fi kowa ƙarfi da kayan aiki, ƙwarai da gaske.
Houthis na Yemen, ƙwarai da gaske.
To suna ƙoƙarin toshe hanyar Al-Shabab domin ƙara matsin wannan rikici ga Amurka, wanda hakan kuma an yi hasashen zai ƙara matsi ga tattalin arzikin duniya shi ma.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama ita wace ce duniyar? Ai dama Amurka, idan ka dubi abin ta siga, musamman abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa.
Abin wannan mayaƙan ashe guda biyu, baba, ba na manta, akwai mayaƙan Houthi ne da Al-Shabab, su biyu suke wannan yunkuri. Mashigar da za su tore ita ce ta Bab al-Mandab ɗin nan, ita ce hanyar da suke ƙoƙarin toshewa.
To ai kaga dama idan ka duba, Al-Shabab ma abokan gabar Amurka ne.
To su kuma za su haɗa kai da
Houthis, su ma abokan gabar, su kuma Houthis su ma abokan gabar Amurka ne.
Makiyin makiyin ka ai masoyinka ne.
Eh, ƙwarai da gaske. To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa matsaloli ne sababbi suke bayyana. America ta zama abin da ake cewa between the devil and the deep blue sea, wato gaba kura baya sayaki.
baya sai
Saboda in ka duba za ka ga matsalolin goma da goma. Yanzu ga Hormuz ɗin da America take magana, blockading ɗin Hormuz wanda aka yi mata ƙawanya aka kasa buɗe Hormuz ɗin, ai bai hana Iran hada hadan manta ba ta wani ɓangaren. Idan ka duba Caspian Sea, Caspian Sea ɗin nan zaka ga guri ne na kulla hada-hada cinikayya tsakanin Rasha da Iran, kuma guri ne wanda ya iyaka da kusan ƙasashe guda biyar. In ka duba irin su Kazakhstan da sauran gurare, da irin su Uzbekistan da sauransu, ai zaka ga wannan yankin yana da muhimmanci. Caspian Sea yana da abin da ake kira strategic value ga America, ga
Iran.
Saboda haka ita Iran tana da zaɓi da yawa.
Kuma wannan rahoton, baba, abin da ya ƙara cewa a gaba, in ban manta ba, su mayaƙan Houthis ɗin nan an samu rahoto ko wasu bayanai da suka tabbatar da cewa suna isar da fasahar nan ta makami mai linzami, irin drones ɗin nan wanda Iran take kerawa.
Jirage marasa
Jirage marasa matuƙa, suna bawa Wannan ƙungiya ta Al-Shabab domin ƙara mata ƙarfi.
To ai dama in ka tsaya ka duba zaka ga ire-iren irin waɗannan, ai shi yasa ƙungiyoyi irin na gwagwarmaya, kamar idan ka duba tun daga kansa Al-Qaeda, idan ka duba irin su a Al-Shabab din na Somalia, idan ka duba irin su Hamas na Palestino da sauransu, ai kamar yadda Ayman Al-Zawahiri yake faɗa, na biyun hannun daman Usama bin Laden kafin ya mutu, akwai hira da aka yi da shi a jaridar Washington Post, ake ce aka tambayi shi a Ayman ɗin, me yasa lokuta da yawa duk inda aka ce akwai ƙungiyoyin fafutuka da gwagwarmaya, duk wata ƙarfin ƙasa da take takama da ikonta a duniya ba ta iya ganin ƙarshen su? Ce ai duk inda kaga irin wannan ƙungiyar, to yana da wahala ka kawo ƙarshen gwagwarmayarta. Ya ce ko Alƙa'ida ɗin nan da muke cikinta, ai ya ce Usama bin Laden baya nan, amma ƙungiyar bata mutu ba. Ya ce haka idan ire-iren mu ma ba ma nan muka yi wafati, saboda mun dasa 'ya'ya da jikoki mun bar ba za su a faɗin duniya wajen kare mana bukatunmu da muradunmu. Ya ce kuma duk inda kaga ƙungiya, duk yawan rashin ƙarancin members ɗinta, in dai akan aƙida take yaƙi ta kafu, to yana da wahala a gabayanta. Saboda haka ita yanzu America abin da take fuskanta, ai kaga matsala ce ta magana batun tattalin arzikin ƙasa. Kuma batun tattalin arzikin ƙasar nan shi yake ba America ta gomashin iko da duniya. Daga lokacin da aka ce tattalin arzikin ƙasar ta yana ƙara zaizayewa, yana ƙara zaizayewa, ai daga lokacin da tasirinta a diplomasiya yake ƙara zaizayewa.
Bari mu je sashen talla baba, mu ma mu dan zaizayo abin da za mu zaizayo.
Karɓo.
Sauraro, barkamu da dawowa daga sashen talla inda muka gangaro a cikin shirin namu, muna yankin Gabas ta Tsakiya.
Kaman kuma ma kaman lokaci yayi.
Yanayin lokacin ya taho, amma ma dan karkare kafin mu sallama da masu sauraro. Ka ɗauko batutuwa akan yadda yanayin abubuwa suke tafiya sakamakon rufe wannan ziri da ake ƙoƙarin yi, wancan na Bab al-Mandab, wanda an ce kusan kaso 10 zuwa 12 na cinikayyar kasuwancin duniya yana bi ta wannan yanki.
To in kaɗa kuma da 20 na Hormuz ɗin,
kaga 30 zuwa 32.
Zuwa ita kuma Iran tana da strategic leeway, wata hanya ta gabatar da kasuwancin ta ake.
An ce rufe hanyar sai ya tilasta wa jirage zagaye na makonni, wanda sai sun bi ta kudancin nan Afirka kafin su kai inda za su kai.
Lalle suna da aiki. To ga wani breaking ne wannan.
Wancan nan ɗazu ne da nake gaya maka, harin da Rasha ta kai wa Ukraine ta haɗa da jirgin ƙasa.
To wannan wani abu ne yanzu idan ka duba za ka ga America tana cikin wani mawuyacin hali.
Kaga kuma wata girgizar ƙasa da aka yi a Colombia.
Colombia. To ai dama na gaya maka na ce akwai abubuwan da suke
a wancan yankin ne kawai, ƙwarai da gaske.
To muka tsaya muka wato abubuwan ne, wato Fadil, duk idan ka ce kallon su za ka yi sai
Shi ne na gaya ma ɗazu ai baba, na ce duk inda na ɗauko to a nan shirin yake karewa.
A nan shirin yake karewa. Saboda haka ita America yanzu ai ibtila'in tattalin arzikin ƙasa shine ya shafe ta. Kuma kamar yadda wani marubuci, na karanta wani littafi wanda Alvin Toffler ya rubuta, wanda ya masa laƙabi da suna Future Shock, razanin zamani ko razanin makoma, a inda yake cewa akwai ranar da mai ƙarfi da masu ƙarfi za su rasa kwancinsu. Ya ce akwai ranar da waɗanda su suke mulkar duniya tsakanin manyan ƙasashe za a yi wani juyin 'yar masau da waɗanda aka kalle su masu raunin za su iya karɓe isa zamanto su ne masu ƙarfin. Ya ce ko ba su zama masu ƙarfi a lokaci guda ba, za su zama waigi ga masu ƙarfin su kasa amfani da authority ɗinsu akan marasa ƙarfin. To kaga idan ka duba yau America ƙasa ce mai ƙarfin gaske. Yau an wayi gari Iran ana kallanta a matsayin ƙasa mai rauni, bata kai Amurka ƙarfin makamai da iko a duniya ba. To amma yanzu gashi mai raunin da ake wa laƙabi da haka ita Hakin da kare na ga mai ƙarfin.
ta zama ɗan hakin da kare na.
To kaga prediction ɗin Alvin Toffler ce duk wannan yana cikin razanin makoma, abinda Toffler ɗin ya kira future shock. To haka mun sun shigo ko?
Kwarai da gaske, lokaci yayi, sai mu sallama da masu sauraro. Akwai batun Birtaniya da na so mu dan tattauna, amma babu lokaci. Kwarai da gaske, na ga su ma rahoto ya fita cewa tattalin arzikin su ya ƙara sauka bayan shiga zango na biyu na wannan shekara, kuma wannan yaƙi ne na Iran da Amurka ya jefa su halin da Masu sauraro.
shi ma za mu duba shi. Kuma abin da ake gani a yadda muka zo ƙarshen wannan shiri, A gurguje ina taya abokina, ɗan uwana Muhammad Tukur Balarabe, wanda yake fage layin Haruna Kasim, ɗaurin auren 'yarmu da za a yi a Jami'ar Bayero ran.